Gudanar da taron jin ra'ayoyin jama'ar Kano dangane da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. A makon da ya gabata ne Allah ya yi wa Sarkin Gusau rasuwa, Dr. Ibrahim Bello. Daga ƙetare kuwa, 'yan majalisar Birtaniya 220 sun nemi gwamnatin ƙasar ta amince da ƙasar Falasɗinu. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran mako mai zuwar muku ta MGR Broadcast, kafar yaɗa labaran da ke watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na intanet. A yau muna 27 ga watan Yunin shekarar 2025, wanda ya daidai da 2 ga watan Safar shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuwa ga cikakkunsu tare da ni Fatima Adam Aliyu Kawo. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da rasuwar Sarkin Katsina Gusau, Dr. Ibrahim Bello, wanda ya rasu ranar Juma'a yana da shekara 71 da haihuwa. Sanarwar ta ce sarkin ya rasu ne a daren Juma'a 24 ga watan Yunin shekarar 2025, bayan doguwar jinya a asibitin babban birnin tarayyar Abuja. Rasuwar Mai Martaba babban rashi ne ga jihar Zamfara da ma ɗaukacin arewacin Najeriya. Gwamnan Zamfara Dauda Lawal ne ya jagoranci jana'izar sarkin ranar Juma'a a babban masallacin kan wuri da ke birnin. Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. A nan kuma an gudanar da taron jin ra'ayoyin jama'ar Kano dangane da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa, inda al'umma daga sassa daban-daban suka bayyana matsayinsu kan batutuwa da dama da suka shafi rayuwa da shugabanci. Taron ya samu halartar wakilan gwamnati, ƙungiyoyin farar hula, dattawa, matasa da mata akan muhimman fannoni kamar yadda za a inganta dimokuraɗiyya, tabbatar da wakilcin al'umma da kuma sauye-sauye da za su amfani ƙasa baki ɗaya. An gudanar da taron cikin nutsuwa da fahimta, inda mahalarta suka yaba da damar da aka ba su don bayyana ra'ayoyinsu cikin 'yanci. A nan kuwa gwamnatin jihar Borno ta bayyana cewa yawan ma'aikata da ƙananan hukumomin da take da su ne ya sa ba za ta iya fara biyan sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 ba a halin yanzu. A cewar babban sakataren ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masana'antu, Mudu Alhaji, gwamnatin ta umarci shugaban ƙananan hukumomi da su tsara matakan da za su kai ga aiwatar da sabon tsarin albashin. A wata sanarwa da ya fitar, Mudu ya ce sau da dama gwamnatin tarayya na tura fiye da Naira miliyan 700 zuwa asusun ƙananan hukumomin jihar, amma a haƙiƙanin gaskiya ana buƙatar kusan Naira miliyan 778 domin biyan albashin ma'aikata gaba ɗaya. Daga ƙetare kuwa, 'yan majalisar Birtaniya 220 ne suka nemi gwamnatin ƙasar ta amince da ƙasar Falasɗinu cikin wata wasiƙa da suka aika wa Firaminista Keir Starmer. Suna son ƙasar ta bi sahun Faransa da wasu ƙasashe na MDD wajen aminci da ayyana 'yancin gashin kai na ƙasar Falasɗinawa. Yunƙurin wani mataki ne da ke nuna suka da Allah wadai da abin da Isra'ila ke yi wa Gaza a yayin da ake fama da bala'in yunwa. Sai dai Firaminista Starmer ya ce duk wani yunƙuri da amincewa da ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci sai ya jira ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gazan. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanu. Tun da fari kun ji cewa an gudanar da taron jin ra'ayoyin jama'ar Kano dangane da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Kazalika a makon da ya gabata ne Allah ya yi wa Sarkin Gusau rasuwa, Dr. Ibrahim Bello. Daga ƙetare kun ji cewa 'yan majalisar Birtaniya 220 sun nemi gwamnatin ƙasar ta amince da ƙasar Falasɗinu. A madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isyaku Muhammad, da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya iso gare ku, ni Fatima Adam Aliyu Kawo nake cewa mu kasance lafiya.